Gwamnan CBN Godwin Emefiele ya bayyana wannan matsaya na babu gudu ba ja da baya a game da daina amfani da tsaffin takardun kuɗin ne a lokacin da yake zantawa da jami'an diflomasiya a ma'aikatar harkokin waje da ke birnin Abuja a ranar Talata. Emefiele ya ce an fara samun sauƙi a al'amarin ƙarancin sabbin takardun kuɗi sosai tun lokacin da aka fara biyan kuɗaɗen a cikin bankuna, wato over the counter payment, baya ga samu a na'urar ATM da kuma amfani da manyan wakilan babban bankin ƙasar. Yana mai cewa don haka babu buƙatar yin la'akari da wani sauyi daga wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairu. Bayani na Emefiele na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke cikin rudani a game da umarnin kotun koli da ta tsawaita wa'adin zuwa ranar 15 ga watan Fabrairu har zuwa ga lokacin da kotun za ta saurari karar da gwamnoni uku daga arewacin ƙasar suka shigar a gabanta. Shin menene tanadin doka idan aka sami irin wannan saɓani da ake gani? Barista Mai Nasara Kogo ya ce.
To, idan aka ce ana kin biyayya ga hurumin kotu, to da a tsunduma cikin yamutsi da rashin hankali, domin kotu ita take da hurumi ƙarƙashin sashe na 36, ƙarƙashin hurumi na sashe na 6, ƙarƙashin hurumi na sashe na 230 zuwa na 304 na tsarin mulkin Najeriya. Kotu ita ce wadda take rariya, wadda take tsaftace datti daga kuma rashin tsafta. Kotu ita ce wadda take ɓangarorin gwamnati, ɓangaren masu yin dokoki da ɓangaren masu zartarwa, wato daidai da sashe na 4 da sashe na 5 na tsarin mulkin Najeriya. In an samu wani abu ba daidai ba, 'yan ƙasa suna iya zuwa kotu. In suka samu kuma hukuncin kotu, ya zama wajibci ne a yi biyayya gaba ɗaya ga kowane ɗan ƙasa. Shi ministan shari'a ma da ya fito yana nuna ƙalubalanta, inda ya san muhimmancin ofishin shi daidai da hurumi na sashe na 147 da 150 da 174, yana da dama abin da ake kira nolle prosequi, yana da dama da zai iya zuwa ya dakatar ma da duk wata shari'a wanda ba sai an tsaya ana takaddama ba.
Mai shari'a kan al'amuran yau da kullum Malam Baba Yusuf ya bayyana cewa
Wannan kujerar naƙi da gwamnan babban bankin Najeriya Emefiele ya hau ya zauna ya ƙememe a kai ba laifinsa ba ne, kamar yadda wasu mu suke faɗa, kuma haka ne. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari shi muke kallo, shi muke duba mu ga matakin da zai ɗauka akan wannan magana. Ba mu taɓa samun wannan yanayi ba ƙasar Najeriya a ce babban gwamnan banki ya tsaya ya ƙememe duk da wahalar da ake ciki. Kuma wannan magana ta bankuna na commercial bank da suke kin karfan kuɗaɗen nan da kuma kin ƙara lokacin karɓan kuɗaɗen nan, da hatta kai ga su kansu central bank suna cewa riƙa ɗiban kuɗin ana kaiwa branches ɗinsu na ƙasa, ya nuna gazawar wannan abu. Mun san akwai hukunci da babban kotun koli na Najeriya ta bayar akan wannan magana, amma duk da haka aka ce ba za a bu ba. Dalilin da yasa na ce ba za a bu ba, saboda gashi nan muna ji muna gani an yi ƙememe ba a karɓan kuɗaɗen nan.
Ko yaya 'yan ƙasa ke ganin wannan al'amari? Malam Ibrahim mai kantin sayar da kayayyakin amfani na yau da kullum ne, inda ya ce.
Gaskiya wannan labarin sai a hankali. Gaskiya al'amarin na ya kamata a sassauta ma mutane. Wannan abu ya shafi mutane da yawa.
Duk ƙoƙarin ji ta bakin babban bankin Najeriya game da wannan matsaya da aka cimma ya ci tura a yayin haɗa wannan rahoto. Idan ana iya tunawa, a makon da ya gabata ne gwamnonin jihohin Kogi, Kaduna da Zamfara suka shigar da ƙara a gaban kotun da neman a tsawaita wa'adin ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi don rage wahalar da 'yan ƙasa ke ciki.